Ku yaye bani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Saboda yanda kika zo a tuban nan, kika zo kika girgije a haka fa, wai na takaita muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Mu 'yan TikTok mun haƙura, mun yafe miki.
Allah, in ka san da cewa uwa ce.
Rikici da cece-kuce ya ɓarke a tsakanin 'yan TikTok bayan da wata tsohuwa ta yi bidiyo tsirara. Wannan hali da 'yan TikTok suka shiga, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon yanzu haka rikici ya ɓarke da kuma cece-kuce, inda wata tsohuwa ta yi bidiyo ba riga a TikTok. Tabbas wannan hali da ake ciki sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu lalacewar al'umma ta wuce yadda kowa yake tsammani, domin yanzu haka kowa karansa ba babbaka yake ci. Kowa na yin abin da ya ga dama yanzu, har ta wuce ga 'yan mata da samari, yanzu har tsofaffi ma suna aikata wannan abubuwa. Tun daga wata nan tsohuwa futuk ta fito, ita ma tana morewanta a social media, wanda har ta je ta yi bidiyo yadda 'yan mata suke a TikTok ba riga, wanda hakan ya jawo mata cece-kuce. Sai dai a ta wani ɓangaren kuma 'yan TikTok sun yi ta alawadai da wannan abu, domin ko wannan abu abu ne wanda kwata-kwata ake alawadai da shi. To a ta wannan ɓangaren kuma, a cikin fitattun 'yan TikTok akwai wanda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya da kuma Idris Mai Wushirya, wanda suka yi ƙorafi akan wannan abu da ya faru kan wannan mata bata kyauta ba. Yanzu dai ga bidiyon abin da Idris Mai Wushirya ya yi, daga nan kuma in kun kalla za mu kawo muku mai Murja Ibrahim Kunya ita ma ta faɗa, domin ku gane wa idonku ainihin abin da ya faru da kuma takamaimai yadda abin ya soma. Yanzu dai ga Idris Mai Wushirya nan na tafe da jawabi.
To ke yanzu wallahi ina tashi daga bacci na ga wannan tashin hankalin da kika je kika jijjigo ke wannan baiwar Allah. Da na shiga cikin account ɗinki na yi tunanin ba zan ga wasu bidiyoyi ba sai irin wa'annan, saboda yanda kika zo a tuban nan, kika zo kika girgije a haka fa, wai na takaita muku yadda ta fito ne. Kin gane? Kika je kika ɗebo wasu tsofaffin ijiyoyinki, wasu gajiyayyun nonuwan, kika zo kika yarbo su a cikin bayan Allah. Yanzu wannan mutum wallahi sai in ina cin taliya na gani amai zan yi, saboda sai in ga kamar taliya ce. Abu duk sun yi harshe. Wannan wani irin bala'i ne? Yau je kika ɗauko tukunyar nono guda kika zo kika girke wa mutane a cikin jama'a. Ke wannan wani irin bala'i ne? Dattijuwa da ke shekaru duk sun ja miki, shekaru duk sun miki gaddama, amma a haka biki iya ba sai da kika jijjigo waɗannan nonuwan kika kasu cikin jama'a aka gani. Waɗannan abubuwa ga su nan bulu-bulu. Wannan wani irin bala'i? Ka daina min dariya. Wannan wani irin bala'i ne? Haba Allah, ta ɗauko fanka guda ta nono ta zo ta ajiye ta a cikin jama'a. Abu sub guda da su ki zo ki ajiye su a cikin jama'a, wannan irin bala'i ne? Wai ku me kuka ɗauki followers ɗin nan ne? Wai sai kin je kiyama an dinga tsinke ki da mari, kina tattare su kina watsa a cikin riga ana da fito da su. Tunda ke da kikiya ce, tunda ku ba ba ga annabi ya fa ku idan ba a zo ki zo ki saki wallpaper nono a gaban jama'a. Wannan abu gashi nan, shi wannan abu dai ba abin a ce za a yi sha'awar abu duk sun yi tasa. Kin zo kin wani abu mai kan tasa. Wannan gujigun da su da ki zo ki kwaso ki watsa da su, gujigun guda da su. Wannan wani irin bala'i ne? Kin zo kin saki duk wata alfarman nono kin sake ta a cikin jama'a. A'a, ba mutunci. In na ƙara ganin kin fito wallahi nonuwa da sai na mai da su. Wannan wani Allah, ki zo ki saki wannan abu haka, ijiya guda da su, rijiya guda, wannan abubuwa sun sha tsotso, ki zo ki fito da su cikin jama'a baiwar Allah. Wannan wani irin bala'i ne? A'a, ni ba na so, ni duk abin da zaki ki zo ki yi matsa matsan ki, ki yi kaɗan kaɗan ki biki isa in kafe ki ba. Amma kin zo kin saki wannan katifa nono. Yanzu wannan tsakanin da Allah akushin nono ina za a kai shi a aji? Wannan wani irin abu ne, irin tsohon abu haka? Wannan abu tun kan mu zo duniya duk ya sha hayaniya, guri duk ya ɗiba. Kuma kika zo kika fito da shi cikin jama'a, wai ke tantiriya har fito ta yar iskar cibiya tilluwa da ita. Allah ta fi wata tsinanniyar cibiyarta, ciki diye mata da fara, ciki yana ta zubar da gumi. Kin yi asara wallahi inda biki gyara wannan bidiyon ba, in na fara ɗebo miki rashin mutunci ko wallahi kin shiga uku.
Ki zo ki saki alƙalman nonuwa a gaban jama'a. Yanzu ake yadda ake zafin nan, abu ki tsiyanar ki ya daɗa sakowa ƙasa. Yanda takalmi Allah ya kasan silifas duk sun sako sun mata wani ojuju kin yi. In na ƙara ganin ki, Allah sai ne miki rashin mutunci. Ni ba wani wannan ɗin da zan tsaya ina miki dogo. In ki zo ki sake min, ki zo ki saki wannan alfadarin abubuwa gona guda da su kula guda, ba mutunci. Ki je ki ci gaba da shigar ki da kike yi kamar haka. To ke zuwa ma za ki burge Abdi ya miki da fara.
Barka da dawowa. Bayan jin abin da Idris Mai Wushirya ya faɗa, Idris Mai Wushirya tabbas ya nuna ɓacin ransa game da lamarin, domin ko ya yi alawadai da wannan abin da mata ta aikata, domin ko bai ji daɗi ba sosai kan wannan abu. Ya caccaki matan nan sosai kuma ya yi raddi akan wannan abu da ya faru, inda ya nuna ɓacin ransa sannan kuma ya la'ani wannan mata, amma daga ƙarshe ya nemi jama'a da su yafe mata, domin ko kowa zai iya aikata kuskure a bisa wani abu daban saboda jarrabawa ne. Bayan Idris Mai Wushirya kuma, Murja Ibrahim Kunya ita kuma ta bayyana wa jama'a cewa tana ma da alaƙa da matar saboda babar ƙawarta ce. Sannan ita Murja ta kora bayanai ita ma ga abin da Murja Ibrahim Kunya ta faɗa, sai ku gane wa idonku domin ku ga abin da Murja ta faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Tunda nake TikTok, nake social media, ban taba ganin irin wannan bala'in ba rayuwata ta duniya. Ba yanzu ne posting din wannan matar ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, babar ƙawata ce wannan matar. Na yi posting din kenan kawai in gaya muku, ta tutturo min a WhatsApp tana ihu ana rirriƙe ta, wai babar ta ce kaza kaza. In ban da son zuciya ku tun farko uban me yasa kuka yadda baba ku mahaifiya za ta tafi irin wannan guraren ko wani abu? To billahi lazi da uwata ta je irin wannan gurin, na gwammace ko karuwancin ne in yi shi a nan gurin, in san yadda zan yi da uwata mahaifiya akan ta janyo min wannan bala'in na rayuwar duniya. Ni wallahi ji nake kamar in ka cika zan wata Kamar
ne kona kanki. wannan abin da kake je ki tashi hankalinki. Su ma ai son zuciya ne. Duk neman kuɗin da yake a garin Najeriya sai sun je gari mai tsarki neman kuɗi. Wannan ƙasar fa ake kai su riyal, Larabawa su ta neman.
To a riyal din ma tsaya ka ji, to a riyal din ma dalla ka tsaya ka ji, a riyal din ma fa can wani guri ne, ba fa yankin inda su Maimunan mata suke fa, Maimunan Sol ba fa a nan gurin suke ba, wani yanki can ita baba ta dalla can ni kamar aka bani guri, bala'i ya faru a media ya zo ya barke. Yanzu me amfanin irin wannan abu? Wannan fa bidiyon fa mama daidai ya kafa da bidiyon Safara'u, kawai ita tsirara ce, ba a ga gaban ta ba, ba a ga bayan ta ba. Yanzu me amfanin irin wannan? Wallahi uwa uwa ce. Dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi Muhammadu, ni roƙon da nake yi a gare ku, kiran da nake yi a gare ku, da wanda suke a wannan yankin da ita wannan matar take, dan Allah dan Annabi, immediately a nemi duk yanda za a yi a nema wannan bidiyon a je a sauke shi. Na yi magana da komai da komai yanzu da na yi bidiyon nan, matan nan bata san wannan bidiyon ta dora shi ba, bata san, oh, I'm so sorry to say, bidiyon ta san cewa bidiyon definitely an dora, amma bata san cewa al'umma ne suke gani ba. Sannan kuma bata san yadda za ta yi ta sauke wannan bidiyon akan wayanta ba. Sannan kun san inda suke, cewar su su kaɗai ne a gidan nan da suke yin aiki, ba mutane ko wani abu. Wani ma ba shi da wayewa ko excuse ɗin da zai samu wani ya ce wani dan Allah dan Annabi cire mun wannan bidiyon. So kuma waɗanda suke tare da su ba musulmai ba ne ba, su daman burin su ya cika, abin da suke so kenan. So dan Allah dan Annabi, har inda akwai wanda matan nan ta taba giftawa akan idansa a wannan gari da take ya ganta, dan Allah ya neme ta aje a sauke bidiyon nan, saboda bata sani ba. Wannan abun ba ita za ka yi ba, ba mu za ka yi ba, addinin Allah za ka yi wa, addinin Annabi Muhammadu dan fiyayyen halitta sallallahu. In ba haka ba, to a san yanda za a yi koma reporting ne a dinka anyway dai kawai bidiyon ya bar kan social media. Na rantse da Allah ya ƙawata ce, wallahi tallahi baiwar Allah nan ihu take fa ana riƙe ta. Wannan wani irin masifar rayuwa ne? Ko kabari za a saka ni a fito da ni, ba zan iya faɗan wannan sunan ƙawatawa ba. Kuma duk wanda ya sake ya bayyana wannan ƙawatawa a social media cewar sunan baba ta ce, sai Allah ya masa hisabi tsakaninsa da shi. Ni wanda kai.
Eh to mun ji baba, ba matsala. Mu yan TikTok mun hakura, mun yafe miki. Kin gane, mu mun yafe miki. Yanzu abin da zaki ki je ki ta istighfari, ki nemi gafara tsakaninki da ubangijinki, kuma ki bar TikTok. Eh, mun sallame ki. Eh, mun sallame ki, gaba.
Al'umma ku yaye bani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Barkanku da warhaka, dan Allah jama'a.
Dan Allah, in ka san da cewa uwa ce ta haife ka, matan nan ba da saninta ba ne. Dan Allah, duk wanda aka masa sharing din wannan nude video nata, dan Allah ya goge. In ka san da cewa mahaifiya ce ta haife ka, matan nan wallahi ba da saninta ba ne. Dan Allah, duk wanda ya tabbata an masa sharing wannan abu, dan Allah ya goge. Dan Allah, uwa ce, uwa ce, dan Allah.
Barka da dawowa. To yanzu dai a halin da ake ciki, jama'a da dama sun yi ta la'anan wannan mata, domin ko an ce wannan mata bata kyauta ba, sannan kuma abin da ta aikata wasu na ganin kaman kuskure, wasu kuma na ganin kaman da gangan ne. To masu sauraro, lalle irin wannan abu na faruwa, sannan kuma abun takaici ne sakamakon irin halin da ake ciki yanzu na rashin tarbiyya da sauran abubuwa. Kana daga ƙarshe sai dai mu ce Allah ya shirye su ya kuma shirye mu gaba ɗaya domin mu samu rahamarsa. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.